Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na filin Mu Lura Mu Gane. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV, cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 28 ga watan Muharram. Hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wacce ta daidai da 3 ga watan 8 shekarar 2024. Kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin Mu Lura Mu Gane, tare da ɗan gwagwarmayan nan Muhammad Ataka, wanda a yau cikin ikon Allah a safiyar nan ta Asabar ya sauka lafiya a ƙasar Amurka, wanda ya taso daga ƙasarsa Nijar, kamar yadda ya zauna domin shagulgulan bikin cika shekara guda na mulkin Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani. To muna masa barka da sauka lafiya tare da fatan Allah ya huci gajiya ya kuma ba da ladan gwagwarmaya. To kamar yadda Muhammad Ataka ya yi alkawarin za a dinga jinsa a duk mako makon ranar Asabar, duk da gajiya irin ta balaguro, bai saba alkawari ba sai da ya tofa albarkacin bakinsa kafin ya kwanta, inda ya nemi afuwar al'umma masu tarin albarka mabiya wannan shiri namu mai albarka. Sannan ya buƙaci a tarbe shi a ranar Litinin domin gabatar da cikakken shirin insha Allah. To a yau dai Muhammad Ataka ya miƙa saƙon godiyarsa ga ilahirin al'ummar jamhuriyar Nijar, sannan kuma ya miƙa wani muhimmin saƙo kan halin da 'yan Najeriya suka tsinci kansu kan gwagwarmayar neman 'yanci da suka fara, wanda ya ce babban al'amari ne wanda ba zai wuni ba sai ya ɗan magantu a kai. Kamar yadda za ku ji ta bakinsa a yanzu haka dai, mai sauraro, sai ku tara ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin ta bakin Muhammad Ataka. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki a dukkan mawuyacin halin da za mu tsinci kanmu. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Madalla Kabiru, na gode. Jama'a masu sauraron filin Mu Lura Mu Gane. Kamar yadda kuka ji aka shaida muku, ina neman gafara gare ku. Kun san huzirin bulaguro. Na taso daga jamhuriyar Nijar watan tun ranar Alhamis a koko daren Juma'a da dare. Watan ba mu samu isowa a nan Amurka masabki ba sai ranar yau safiyar nan ta Subdu. To kun san kuma bulaguro wanda yake zama cikin jirgi awowi da dama, abin yakan sa kwalluwa ta ɗan gaji kaɗan. Shine na ce to ba zan yi wani dogon abu ba saboda kwalluwar ya kamata a barta ta futa. Amma na ce ma Kabiru, insha ma Allahu zan shaida ma 'yan uwa cewa a tarbe ni ranar Litinin, zan dawo bisa kan raskwana insha Allahu. Abinda ban faɗi ba a yau, ranar Litinin ku tarbe ni filin Mu Lura Mu Gane bisa Hausar Mu TV. Kamar yadda kuka ji, godiya ce zan kaiwa ta musamman zuwa ga dukkan 'yan uwa na gida Nijar, na nesa da na kusa, wanda suka mini shimfiɗar fuska aka ce ta fita tabarma. Ko da yake gida na je, amma wani lokaci a gidanka ma ba a ma shimfiɗa wadda baka tsammani. Sabili haka na ce to in sha ma Allahu za ni isar da godiya ta zuwa ta musamman ga dukkan 'yan uwana 'yan Nijar masu gwagwarmaya, société civile, a ƙungiyoyin mata, malamai da kowa da kowa 'yan Nijar waɗanda da na baro su suna tsaye tsayen daka ana ci gaba da shagulgullan cikon shekara ɗaya na General Tchiani, ko da yake abin ya ƙare jiya. Godiya ta musamman zuwa gare su, Malam Kabiru, musamman ga 'yan sanda. In na ce 'yan sanda, kafkinsu ka kama daga police da guard da sauransu, musamman Police Nationale ta Niger. Na gode ƙwarai da gaske Police Nationale. In na ce Police Nationale, su ne 'yan sanda. Waɗannan su ne ke bincika lafiya a cikin gari, saboda duk wani abu mugu da ke iya shigowa a cikin ƙasa yakan shigowa wani bi ta iyaka, yakan iya shigowa a cikin gari. Kuma wallahi tallahi, kwana 10 da na yi a birnin Yamai, Na ga abin farin ciki ƙwarai da gaske. Police Nationale, na jinjina musu hannu, saboda General Tchiani ya ba su wuka, ya ba su nama, suna aikinsu yadda ya kamata. Ni kan kaina an tsaida ni wajen so biyar, so shidda a cikin Yamai, ni da direba na. Direba na tuƙi, sai a tsaida shi, a ce mishi kawo takardun mota, kawo insurance, kawo duka abin da ya kamata na mota ka ba da, da driver license kinka, permis ka mu gani. Allah ya sa ni direba na da motata suna daidai abin da doka ta ce. Kuma na ce mishi da ka ja birki kar ka ambaci sunana, ka ƙyale police ya zo ya yi aikin shi. Wannan abin na ji daɗin shi ƙwarai da gaske, har ba kaɗan ba. Karewa da karau, sai in na zo filin jirgi. To filin jirgi kun san kuma sunan ke tona mini sirri. In ba da passport kina, a bincike ni da komi da komi, sama da ƙasa aka bincike kayana, aka bincike ni, amma sunana ne na ce a bincika. Wato lafiyar ƙasa, zancen ƙasa ne, labusannu ne. Abinda police suke a yau Niamey, Niger kaf, alhamdulillah. Saboda a da ba sa da wannan 'yanci da aka ba su a yanzu. Ina tuni a shekarun da suka wuce, wani polis yana kunya, yana tsoro ma ya tsaye da wata mota, saboda da ya ga jaggarun fula baya tsaye da motar. Motar da gaskiyarta da ba gaskiyarta, sai kaga an barta ta wuce, ba a san abin da take kumshe da ba. Amma a yau, mon général, mun gode. Ka ba kowa hakkin shi, ka ba kowa wuka da nama yayi abin da aiki ya ce a yi. Duk wanda aka ba makamin yin aiki ya cancanta ya aikin shi. Ni dai abu ɗaya na tabbatar da shi, la Police Nationale du Niger suna aiki yanda ya kamata. A ƙara musu kayan aiki kawai, a ƙara musu mashin, a ƙara musu na'urori. Saboda na tafi domin in canza ID kita, musamman wanda ake ce ma carte d'identité, kuna tare ko kamar karti karti da tsohuwa. Na ce in yi karti, na je na yi karti, amma wallahi mashin kin da na ga ana buga karti, mashin ta tun shekarar da aka haife ni. Tsoffin mashin irin na shekaru da 1960, tsoffin mashin wanda ake buga kap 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 kin nan, da su ne ake yin carte nationale a Niger har yanzu. Na san ko Abdurrahman Tchiani da Direction Générale de la Police Nationale za a yi ƙoƙari nan gaba mu samu carte d'identité informatisée ta kirki, ba irin wannan ba wadda da na tarra wallahi kamar dai ina 1965 haka. Abinda nike so in dan faɗi kaɗan, saboda na ce ba zan futa ba ban gaisuwa ta ba ga Police Nationale, saboda tsaron lafiyar ƙasa da suke, tsaron garuruwa da suke nan suna yi. Abinda suke yi musamman a wajen filin jirgi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ballantana a wannan lokaci munan a Niger, inda munafiki yake, ake neman samu mana munafikai ta kowace hanya, ta kowace hanya ana nema a zo a tada mana hankali, a kawo mana makirci. To ka gani, idan police ba su da kayan aiki, ba a ba su kayan aikin su ba, ko kuma ba a ba su 'yanci su yi aikin su ba sans interférence, wannan abu akwai matsala. Chapeau à la Police Nationale, chapeau mon général. Saboda abu ni in na ga abu faɗi niki. To wani da nake so in faɗi ba zan yi magana bisa kansa ba a yau. Shine dai zuwa gaba in sha ma Allah watakila Litinin zan dawo bisa kansa. Musamman ma'aikata na gwamnati, administration na bureau bureau bureau, waɗanda idan ka kai takarda akan jefa ta kwando a tsaya, ko kuma sai ka yi kwana 10, mako 2, takarda tana nan tana ashe. Yawancin irin wannan ma'aikata ba a rasa su, akwai su da dama, kuma yawancinsu suna da launin siyasa. Launin siyasan nan yakan sa ababe da dama, amma na fi da shakka sojoji suna tsaye domin wannan abu ya canza. Kabiru, zan dasa aya kamar na faɗa maka a yau babu tsawo, alkawali ne amma jama'a magana, amma wannan magana ta shafi Najeriya. Abinda na gani kwanan nan a Najeriya ana yi zanga-zanga shine na cuto. Za ni kira ga 'yan uwana al'umma Niger. Kun san da lokacin da muka shiga gwagwarmaya aka sa mana takunkumi gabas da arewa, har zaman ga da muke a yau muna da 'yan uwanmu na Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, wanda suke mana fatan alheri, suna fatiya a cikin masallatai, suna mana fatan alheri: Allah Ubangiji ka ceci Nijar, Allah ka fidda mu Nijar wannan masiba. Sun kawo goyon baya ƙwarai ga jamhuriyar Nijar. Saboda shi nake so mu ma 'yan Nijar, dan Allah dan Annabi, malamanmu, 'Yan Nijar, mu tashi. Abinda muka yi ma Najeriya a yau shi ɗaya ne. Mu roƙi Allah, Allah Ubangiji ka tsare Najeriya, Allah ka tufa ma Najeriya asiri. Wannan abin da aka tada, dama an san zai zo. Idan gwamnati ta yi sake, al'umma ta kai wani matsayi inda ba ta da ci, ba ta da sha, yunwa, talauci, ababe yakan kawo wannan al'amari. Kuma na fi da shakka gwamnatin Najeriya ta san da wannan abin zai afku. Wannan zanga-zanga an faɗi tun ba yau ba. Ƙone-ƙonen nan an san da su. Kuma har yanzu gwamnatin Najeriya bata ɗauki mataki ko guda ba na sanya ruwan sanyi kan zuciyoyin 'yan zanga-zanga. To a wajenmu dai mu 'yan Nijar, musamman ni mai kira daga nesa ɗan Nijar, roƙo nake ga Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ka ceci Najeriya, saboda ba ma fatar kowace ƙasa a kusa da mu, makwabciyarmu ko na Afirka, ta tarwatse. Ballantana Najeriya uwa, in wani abu ya same ta, ya same mu. Wannan shine nace zan faɗi kamun da sa'aya. ‘Yan uwana, yanda muke yi ma ƙasar mu alkunutu, ya kamata mu tashi ma Najeriya alkunutu. Allah Ubangiji ya cece ta, Allah ya huddo Najeriya cikin matsala, Allah ya sa Najeriya ta kama matsayinta wanda muka sani na da, saboda magabata ne suka kawo wannan al'amari. Kuma su masu zanga-zanga wallahi ba laifin su ba ne muke gani. Abin ya kai inda ya kai, mutane sun yi haƙuri har ba kaɗan ba, an kai inda ya kai. Har na ji labari wani ma an ce wajen iyaka tsakaninmu da Najeriya wajen da magaramkin nan an maliki. Wani ya shaida mana haka, amma ban ji ba ta hanyar hukumomi. Allah Ubangiji ya kawo sauƙi. Jama'a, nan zan da sa'aya. Ku tarbe ni ranar Litinin insha Allahu a cikin shiri namu na Mu Lura Mu Gane, wanda na ce muku na kaurar da shi daga yau dai, sai kuma ranar Litinin insha Allahu za ku ji shi, saboda gajiyar jirgi da na shigo a Amurka yau da safen nan. Mu huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.